Kuma a yi da sojojin sama da na ƙasa. Amma yana tabbatar muku, ni dai a sani na a nan, ba na zaton sojojin mu sun taɓa shiga kilomita 5 cikin dajin. Duk abin da bakin titi, bakin kwalta ake yi, bakin yan garuruwa. A yau in ka je ga kasuwanninmu na bakin daji, banda ɗin da sun fi zo, sun zo cin kasuwa, an san su, ba bakin ba ne ba. Ran da na je karɓar kati na PDP, wannan dai suka tuba, wani kan san sun tuba suka koma daji, kusan wala na gan su a wurin sun zo. So ga magana ta gaskiya, wannan issue ne na jami'an tsaro, wanda kuma gwamnatin jihar iyaka abin da take da iko take yi, ta ba su tallafi na gyaran mota, na sayan mota, na abinci, na wane na wane ne. Ba ta iya ɗaukar soja da yake, ba ta iya sayan ma soja bindiga, ba ta iya umarni ma in ta ba shi yi can sai ya nemi clearance. Wannan magana ce ta gaskiya ta federal government. Kuma ku gane, duka bandit ɗin su ne ba duka su ba su kai 100,000 ba. In an ce ba mu jami'an tsaro, da jami'an tsaron mu nawa ne? Bandit da ba su kai 100,000 ba dukkan su. Yan sandan mu nawa? Civil ɗin mu nawa? Sojojin mu nawa? Jiragen sama nawa? So wannan magana ta gaskiya, ga inda matsala ce. Duk gwamnan zai ce maka wai shi yana iya kawo ƙarshen matsalar tsaro, sai dai ya faɗi kawai don ya faɗi ya samu sauƙin rai, amma bai da ikon yin, don saboda abubuwan da ake ba ikon shi bane, ba hurumin shi bane ba. Wanda shi da magana ta gaskiya, ba ta da lafiya ma haka take. Kuma wannan tsakanin Allah har abila na faɗe ta. The only person da ya goyi bayana har yi dinga shi ma albarka shine Monguno SA security. Amma sauran da ke wurin kusan kashi kashi ne wallahi. Amma shi ya yarda da abin da na faɗi, har fitowa ya yi wani inda ana ta mota yana ci mana albarka. Dan na ga sai ba haka zuwa wanda wasu a time deceiving ourselves. Musamman yanzu ba damana ba ce ba, daji na ba inda ba iya shiga shi, amma ba a shiga. Kullum za ka jirgi ya tashi, ka rasa ina yake zuwa. Kuma ku gane shi, manya-manyan barayin da aka sani, wani kuka ji an kama ko da kuka ji an kashe? In ma ka ji an kashe wani, su ne junan su kai fara. Saboda ka mu kiran da muke ga gwamnatin tarayya, wannan halin a cikin shekara 7, in kuna so ina da document ne, ina iya nuna muku. A shekara 7 ina sakataren gwamnati, allowances kawai da abubuwan da muka ba jami'an tsaro na wannan hidima, miliyan 7 da miliyan 212, 7.2 billion naira. I have the documents. Kuma not only I have the document, every money given sai da aka sa hannu aka karba. 7.2 just allowances in 7 years, and averagely ana ba da 1 billion kenan yeah, which could have been used a makarantu, a gyara asibiti, a yi ruwa, a ɗauki yara aiki da sauransu. Lokacin Alhaji Dare Malam Umaru, abinda muke ba su monthly allowances, ina ji miliyan 5 ce dukkansu, 5 million. Amma wallahi tallahi yanzu wannan ina ga ku banda capital projects kamar sayan gidan kanti ɗin nan, in borehole ne mu ne, gyaran mota gwamnati, wane ne wane ne. So magana gaskiya, issue ɗin nan yana kuma sannan in za a yi abin nan a yi shi simultaneously, amma in ka ce kai fada da su Katsina, za su tafi Zamfara. In ka wani Zamfara, Katsina za su tafi.
So kamata a yi su sojojin su organizing simultaneous operations, kuma gwamnoni su kuma su ɗauki political decisions, kamar hana sai da mai, hana sai da babur, rufe kasuwa, hana GSM da sauransu. In za a ce a yi haƙuri 3 months, a ɗauki waɗanda matakan, a rufe jama'a da a haƙuri da irin halin za a shiga na kunci, wallahi inda gaske ake, in 3 months an kakkaɓe waɗannan mutanen. Wai a zai nawa suke? Kuma sannan shi makaman nan ana ake kera su? A ba cikin daji na ke kera su ba. Idan immigration za su yi aikin su, custom za su yi aikin su, NDLEA za su yi aikin su, duk ƙwaya da wiwi da mene da ake kawo musu, aika musu ake yi. Ta ina su ake biya kai musu? Ta hanyoyi ne. To kaga ilimin duk jami'an tsaro ya kamata kowa ya aike shi. Custom tabbatar da sun yi abin da suke na magana shigowa da makaman nan. So also immigration, NDLEA su tabbatar da hanyoyin da ake shigowa da irin wannan, because yawanci abubuwan under influence na drugs ne. Daga inda babu drugs nan, abin da zo da sauƙi. Amma kisan gilla da suke mutane da wulakanci da suke matan mutane, wallahi sai sun sha wani abu da sun daga cikin ayyukan. So bari in haɗa shi da maganar mutanen da aka ɗauka. You see, su ɗaukan mutane is wrong. A selective decision on anything is wrong. In har an yi, ni ban da bayani, amma in an yi is wrong. Amma ku gane, ɗaya daga cikin matsalolin da muka fuskanta a nan da muka yadda muke bin ransom tun farko, kuma ransom ɗin nan tun ana yi kaɗan kaɗan har ta kai ga ana biyan manyan kuɗi. Yan kuɗin mutanen da aka ɗauka na train, mutum takwas na farko sai da aka yi ba ma kowa miliyan 100. So ya talking about 800 million. To duk ko harkar da mutum zai je samu irin kuɗin, yaushe yake barinta? Kuma ku gane abin da syndicate ne. Akwai case ɗin mutumin da ɗauka wanda yake yanzu minista ne daga Kaduna, wanda da yana chairman na UBEC. Sanda aka ɗauke shi, miliyan 60 aka karɓa, amma aka kama dukkan mutane 10 da ke da hannu wajen ɗaukar, all of them. Kuma da aka bi su, da highest wanda aka ba kuɗi, wanda aka ba 500,000. Ɗauki on the average an ba ku 500,000, mutum 10, ba miliyan 5 kenan ba? Ina 60, ina 55 take? Ana kama wasu na dealing, suna musu canjin dalar da sauransu. Wato wani abu ne wani ke da mutanen gari da mutanen abu da ake mana. Kuma babban dai matsalar nan shine gwamnati ta ɗauki matakin da ya kamata na gaskiya a yaƙi. Wannan is supposed to be a war. Yaƙi ne, ba wai maganar wani abun nan ba. Duk wanda yake daji criminal ne. In ma jariri ne, in ya girma criminal zai zama. Saboda ka the best thing shine duk wanda ke daji da dabbai da mutumin, wallahi kan ce an yi magani. Wannan shi ne magana ta gaskiya. At the risk of anything, I don't mind, I'm saying this. Tunda ai zaman lafiya, ku gane illa da yake kawo mana. An daina karatu ne for now in all these areas, an daina noma, an daina kasuwanci. Shi yasa ba abin da ya katutu a area in banda talauci. To kuma haka ake tafiya, babu sa ranar da wani abu zai abin nan, in dai ba an samu damar da kama ake nema ba yanzu a ɗauki issue waɗanda za a abin nan nasu. So magana ce an ce wasu an ɗauke su ba a kula ba, wasu an ɗauke su an kula is wrong. Maganar APC da presidential zuwan, kuna zuwa kuna bin su kamfen nan? Don babu sai za ku tambaya me dalili ba son ku ne ko ku ba son a faɗa ba a kai. So sai ka auna kai, ba sai wani ya gaya muku me yasa ba son ku bi. Abin da ake gani ne kila ba so a zo ku faɗi, a ce ba ma so, a ce Najeriya mai ko a ce Tinubu, a ce sai Atiku, Katsina a ce Lado, a ce APC, a ce ba mai ba ita ce ba. To shi ne ma son rahoto, amma da ka tambaye suka je magana sarki, a gaskiya ni ban son in yi magana sarkin nan, amma da tun da an tambaya ina ga kuma, amma gyara, sarki ba cewa yayi wai za su goyi bayan ɗan takarar APC ba, ba cewa za su ba, cewa shi kaga maganar ƙuri'a ɗaya kenan. Abin da ya ce ni Ya ce ni dai na ji abu cewa ni kuma ko shi a lura abin da sani magana ba ta dame ni ba, don ni ban wani tasirin ta ba wanda har zai sa PDP ɗauki wannan wani ko cewa ni zan zaɓe shi a matsayin shi ɗan uwana na jini. Idan da sarki cewa zai zaɓi ɗan takarar APC akan cancanta, akan ya fi na PDP cancanta, sai mu damu. Ina fara kun gane a maganar ɗan uwan shi ya ce na jini, ba cancanta ba. To kaga a nan wurin mu ba ta dame mu ba. Ƙuri'a ce guda ɗaya tashi, zai zaɓe shi don yan ɗan uwan shi, ko ba ka hana mushi wannan. Amma cancanta ai ita jama'a ke duba, wanda kuma na tabbatar har ga Allah, ko a Ƙofar Soro aka aji akwati, al'ummar Ƙofar Soro za su zaɓi Yakubu Lado, ba zaɓi duka, don sun tabbatar da Yakubu Lado ya fi duka cancanta. So kaga maganar jini, ko jan jini ko farin jini ko bulun jini, wannan wani abu ne daban.
Kare ka.
Amma abin da yake mu dai, dan takararmu ya cancanta, ya fi cancanta, kuma shi yasa al'umma na jihar Katsina suka nuna su suke tare da shi. Saboda haka ina ga bai ganin sa PDP za ta damu da wannan magana ba. Kuma shi sa gaskiya ne in banda ma yanzu ban taɓa yin ta da wani ba, kuma ban ma san me yasa kai ka tambaye ni ba, dan ai da ba abin da ɗinka ba. Sannan maganar cikin dai maganar shi ma ina ganin ku tambaye shi, ba maganar ne ta shafe ni ba ne ba. Illa iyaka kullum muna faɗi mu, duk wanda yake PDP, duk wanda yake kishin PDP, duk wanda yake son PDP su zaɓe, musamman waɗanda suka amfana da PDP, musamman waɗanda suka amfana da PDP, waɗanda PDP nan ta taimaka. Don saboda ai akwai waɗanda tun ma kafin a kafa haifi PDP, akwai da muka tafi NK tefo a ƙarƙashin tafi Alhaji Gari Malam Umaru da NKDF, aka haɗu aka yi ta gwagwarmaya, da ƙarshe da aka haifi PDP. Aka zo aka yi zaɓe 1999, aka kafa gwamnati. Akwai waɗanda ko ma sun da ba samu ba, amma akwai da sai bayan da aka ci zaɓen, Allah ci ikon shi ya hukunta, suka zo suka samu mukami. Wataƙila ma a lokacin ko katin PDP ba su da shi, amma suka samu mukami. Aka zo aka yi ta tafiya har Allah ya kai su inda ya kai su, sannan da yawan nan. To kun ga sai mu ga waɗanda su suka fi kowa kamata cewa sun zo su tabbatar da PDP ta yi nasara akan wannan tafiyar. So magana Ahmed Babba da gwamna, in za ku tuna, tun kafin ma wannan lokaci, tun sanda Ahmed Babba ya bar APC ya ce PDP, ya ke irin wannan maganganu. Kuma a shekarun Ahmed Babba, a matsayin shi ma ce mashi ake dan majalisar dattawa. Shi ko Bahaushe in ya ce dattijo, to wanda ya san abin da yake kenan, ya san kammalallen mutum wanda yake da magana guda. So kun ga shi ya san mai ɗaki, an ce shi ya san inda yake mashi ruwa. Kuma kullum kamar yadda yake bai ita siyasa, kun san tana da dalilan da ake yin abubuwa daban-daban. Amma zan so a ce in wani dalili ya sa kuka da Ahmed Babba, ku yi mashi magana, ku tambaye shi. Ba ni da hurumin in yi magana a madadin shi. Kuma wata magana ma ban sani an yi, ban ji ba an yi, in ba wata ƙin ke wurin an yi ba. So ban ma iya cewa an ce kaza, an ce kaza. Akan maganar Bala Abu, a gaskiya ita ma kamar maganar sarki, inda sona ne ba zai magana kai ba, saboda dalilai guda uku. Na farko da Bala Abu na yi chairman na jam'iyya, yana mataimakin shugaba na zone.
To ya yi aiki karkashi na, kuma ni a iya sani na mun yi hidindimu na mutunci ƙwarai da gaske. Kuma kasancewar shi ma rabin shi ɗan Yan Tumaki ne, so rabin shi Musa, so a kowane ma na saboda kasancewar muna local government ɗaya. Kuma mu bisa ga irin tarbiyya tamu, duk mutumin da na daidai ya girme ka, kana girma shi, kana mutunta shi. Haka kai kuma wanda ka girma, kana ƙoƙarin shi ma ka tsare mashi mutuncin shi, don wannan ne zai sa shi ma ya ci gaba da girmama ka. Amma in yana girma ka baka, kai baka girma shi, to sai ga an samu matsala, irin abin da ke cewa laifin babba rowa, laifin yaro juya. To amma kuma dalili na biyu, ni Bala Abu ya mun mutunci daidai gwargwado, musamman sanda za takara wannan neman primaries. Gaba ɗaya tare muke, group ɗin mu da shi muke meeting. Banda wanda ma har gudunmuwa ya bani ta kuɗi naira miliyan 5, kuma ya samu wani gudunmuwa daga hannun wani mutum na kusan shi naira miliyan 15. Kuma har nan da muka tafi filin zaɓe, Bala Abu na san yana tare da mu. To amma da zaɓe ya kada yadda ya kada, ni ban ga laifin wani mutum ba dan ya ki tafiya ta, ya yi tafiyar da yake ganin nan shi yana so. Musamman ma na sai na da wani guda ɗaya, in dai an magana kuɗi, to Bala Abu bai kauce moro. To kuma sai na samu labari lokacin da ɗan takarar APC ya je ofishin APC ya ga musu ya fito takara, ya gaya musu cewa, kuma Bala Abu ya ji wannan, cewa ya tanadi naira biliyan 7 domin ya yi hidimar zaƙin zaɓe da ita. To kun ga tun da ni ya faɗi, kuma ga wata biliyan 7 can, kuma Bala Abu yana ganin zai iya shiga ciki a hidima. To amma sai na ji labari kuma sai daga ba sai fahimci ashe abin da irin abin da aka musu na ƙwaryar kamun akuya. Ka sai kana son kamun akuya, yawanci ba tsaba, sai ka ringa nuna ma akuya akwai tsaba, sai ka zo sai ka kama. To da aka zo sai suka ji ashe zaɓen ma da aka yi a Kano Wafa, aka je aka ciwo bashin biliyan 1 da miliyan 800, biliyan 1 da miliyan 800. Kuma aka yi ta sauƙi bayan an ce dai a yanzu dai an biya rabi, ba a biya rabi ba. To sai ya fahimci cewa a ce wancan ƙwaryar kama akuya. To don saboda akwai lokacin da aka fara zagayawa, sanda shi ɗan takarar ya ci firamare yake zagaya a ba 'yan fati a guri, saboda ba a ba su kuɗi ba, ma sun ji an ba delegate 500,000 da miliyan 1. Akwai wanda Bala Abu yana daren kodago a ƙofar gidan kaca ya maka kuma rakiyar ɗan takarar ku ba wajen sai ce ai wannan daren kodago ta fi mace wacce shiriri ta. Ina fata kun fahimci abin nan. Kun ga hawan mataki mataki ne. To da ya fahimci cewa wancan ƙwarya kama akuyan empty ce, to sai ya ce ba ita kanta takarar wannan hidimar gara daren kodago da yake a ƙofar gidanta, ƙofar gidan shi da wannan. To amma ko sai da Amurka, shi yasa ni ne alƙawarin daga nan har a gama zaɓe, duk abin da Bala Abu ko wani su zai faɗi game da ni bai dame ni ba. Don abin da ko da a kirkira ko a shari ko a wani abun nan. Ni ba ni na ce mu kai na yaro ba, kuma yadda wani ya tambaya. Dan takarar ne ya ce shi ba ruwan shi da yaron dan takara. Wato ni na taso daga turmi na koma yaron dan takara. To sai na fahimci abubuwa guda biyu.
Ko dai ya ce min yaro don ina coordinator ɗin Atiku Lado, to it means in ni yaron Lado ne don ina coordinator, to ashe ɗan yi ma yaron Dikko Radda ne, tun da shi ma coordinator ɗin Dikko Radda ne ko? Gara ma ni na makalo da Atiku, so kana iya makalewa in ce Lado arzikin Atiku yake ci. To amma ni ban ki ba, kujerar gwamna muke dubawa, ba wai mutum ba. Kuma shi yasa a mutum ɗin muke tunanin kamilalle, mai hankali, mai natsuwa, wanda aka tabbatar da cewa a koda yaushe awa 24 yana cin hayyacin shi. To shi yasa muke bin Yakubu Lado. Sannan in ya ce mani yaron ɗan takara don ina goyon bayan Yakubu Lado, to da nan dalilan biyu kaɗai zai isa ce mini yaron Yakubu Lado ne. To wannan kuma ni ba ta dame ni don saboda tun 2011 ubangidan shi, wanda yanzu shi ke juya sitarin nashi, Sanata Abu Ibrahim, ya goyi bayan Dikko Lado a maganar takarar gwamna 2011. A lokacin nan Masari ya fito takara, muna tare da shi. Sanata Abu Ibrahim ya nuna yana tare da mu. Ashe ba mu sani ba, duk meeting ɗin da muke yi da Yakubu da Abu Ibrahim, idan ya tashi je ya ga ma Yakubu Lado yana tare da su, abin da yake so su ban mashi takarar shi ta Senate a cikin CPC. Ni muka yi mahaɗa da Yakubu Lado, yana so in goyi bayan shi. Shin ya zo muna magana, sai ce mata, ai kai dakta, duk abin da kuke yi da Sanata Abu Ibrahim tare da mu yake, kuma yana zuwa na gaya mana shi ba gaskiya ba ne. Ya gaya min abubuwa kamar guda biyar wanda aka tabbata haka Allah haka ne. Ya ce kai a cikin sharuɗan da muka bashi, cewa muka yi kaɗai kuskure ya zo taron da aka yi a filin polo na zaɓar Kabir Murja. Ya ce nan ne kaɗai ya saba alƙawari ya zo. Kuma sai na yadda sama saboda ai da bai da niyyar zuwa, mu muka je da ni da Alhaji Aminu Masari, muka je cikin mota muka ɗauko shi da tsaya muka je da shi filin. Kuma dan in tabbatar, na gaya wasa, na ce to ka ji, ka ji fa abin da aka ce min game da Alhaji Abu. Shi ma ya damu. Sai na ɗauko mun tare da yana nan garin shi. Sai ta ni duk magana zai faɗi suna wanda ya musa ya ce ba haka ko kuma ya kai kotu. Na ɗauke shi da je muka samu Sanata Abu a wani ɗaki da ake ce ma Abuja a motel. Na ce gashi gashi abin da Yakubu Lado ce wani, sai ce ƙarya ne. Sai na buga waya, sai na sa shi hands free, na sami Yakubu, na ce to kai ga mana wajen Sanata Abu kuma you are on hands free, ya ce magana da kuma ne ƙarya ce. Haba dakta, kaza da kaza da kaza da kaza da ya mu tare muke nace ba mu tare muke ba. Ya ce ruwa na sani. Sai ce to ka bari sai ga ni ga ka gashi ai magana. So abin da ke zo na nan, in ni yaron Yakubu Lado ne a yanzu dai ina goyon bayan shi, to duk bai sani cewa Sanata Abu Ibrahim 2011 shi ya goyon bayan Yakubu Lado, amma ta bayan gida. A kuma kaga a ce ni tun 2011 ya kira da Yakubu Lado, saboda kaga ni ba matsala ba ce ba wurina. In kuma ina yaron shi dan ina kodin na shi, to da ni da ɗan giwa na mun zama abokai. Ni ina yaron Yakubu Lado, ɗan giwa na yaron Dikko Radda. So ai bishin ma magana shi ba su kai ni ai magana shi mace ni na ce anything to do with Shema, in da ku gaishe muku tambaye shi ko kuma wakilin shi. So ladies and gentlemen, I don't know.